Ba ma production, amma muna importation. Muna shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje kamar ƙasar China da ƙasar India. Muna kawo kaya daga can, amma ba ma production ɗin kaya, saboda production abu ne mai wahala wanda sai ka nemo machineries da abubuwa da dama sannan za ka zo ka kafa, kuma ka zo kana wannan ɗinsa a nan. Amma mu dai muna importation, muna kawowa, muna siyowa daga can mu kawo, kuma daidai gwargwado muna kawo manoma abin da suke da buƙata. Duk wanda ya amfani da abunmu, to insha Allah zai yaba kuma zai samu biyan buƙata.
Ranka ya daɗe, wannan kamfani, duba da yanayin lokaci, abubuwan da ake gudanarwa a cikin sa ba za su faɗi gaba ɗaya ba, amma za mu so mu ji kaɗan daga nau'in kayayyakin da kuke gudanarwa.
To, mu kayan mu dai abin da muka fi gaba ɗaya kusan a dunkule kayan aikin gona ne, kamar abin da ya shafi magungunan kashe ƙwari, irin shuka, taki da kuma injinan feshi. Su ne kayan mu da muke kawowa kuma su muke siyarwa a cikin wannan kamfani namu.
Ranka ya daɗe, ko akwai wani shawara da kake da shi ga manoma?
To, shawara ta ga manoma bai wuce bana Allah kawo wani yanayi kuma wanda dama ba za ka iya cewa in kana cikin jin daɗi ko da yaushe zai zama shine abin da kake yake a cikin wannan ɗinka. Dole akwai jarabtawa wadda Allah zai wa ɗan adam, yake wa bawansa. Bana manoma sun shiga wani ibtila'i na yanda suna sai da kayan nomansu ƙasa da abin da suka kashe suka noma. To amma duk wannan ba wani abu ba ne. A baya an ji daɗi, kuma dama ba za ka ce ko da yaushe sai ka ji daɗi a rayuwa ba. Saboda haka wannan abu kai ya kashe wa manoma gwiwa. Duk wanda yake noma ya je ya ci gaba da yin nomansa yadda yake yi, insha Allah komai zai wuce. Ba abin da baya wucewa sai ikon Allah. Wannan abu ne mai sauƙi, saboda in ka duba manomi ya zo ya sai taki da tsada, ya sai iri mai tsada, ya sai maganin gona mai tsada, maganin feshi kenan, kuma ya zo kayansa baya iya sai mai buhun taki guda ɗaya, yana sai da buhun ƙasa da sai ya sai da guda biyu zai iya siyan buhun taki. To dole abu ne mara daɗi wanda manoma ba za su ji daɗi ba. To amma dai insha Allah komai zai wuce kuma komai zai dawo daidai.
Ranka ya daɗe, wannan kamfani mai albarka dai sananne ne, amma za mu so mu ji ga mai sha'awar mu'amala da kamfanin nan, ko akwai hanyar da zai bi don samun sa?
Eh, akwai hanya.
Kamar?
Akwai nambobin wayanmu, akwai website ɗinmu, akwai abubuwa da dama, kuma da address ɗinmu. Muna da branches da yawa. Sannan kuma duk wanda ka shigo cikin kasuwar Sabon Gari, inda yana sai da magani, ka ce kana neman Shehu Tsaure Agrochemical, ba wanda ba zai kawo ka wajenmu ba. Kuma muna da tabbacin duk abin da ka zo ka siya a wajenmu, insha Allah yanda yake haka za mu baka, kuma zai biya ma buƙatar ka daidai abin da kake da buƙata.
Ta fannin maganin amfani magani, ko da akwai abin da kuke sayarwa da wanda ba ku sayarwa, ko kuma kowane irin nau'in magani ake so an zo wannan kamfani za a samu?
In dai magani ne wanda manomi yake nema zai mai amfani kuma mai kyau, to insha Allah in ya zo ba wanda ba ma siyarwa.
Iya Najeriya kuke dealing da kwastomomi ko jihar Kano?
A muna dealing, muna da kastomomi a Kamaru, akwai Chad, akwai Niger, akwai Mali, duk kusan wannan West African countries ɗin nan ba inda ba mu da kwastomomi.
To, ranka ya daɗe, za mu so mu ji lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
To, number waya na za a iya samu na akan 08069626654.
Mun gode.
Masu kula da saurare, bayan mun karrama Alhaji Saminu Shehu Tsaure da award ɗin girmamawa, sannan kuma mun yi interview da shi, a nan dai muka kawo ƙarshen tattaunawa mu. Ranka ya daɗe, mun gode.